Ku daina dogaro ga wasu ƙasashe, ku tsaya da ƙafafunku yayin da kowace ƙasa take ƙoƙari ta inganta kanta, ta inganta tsaron ƙasarta. Tsohon shugaban Rasha ya yi bayani akan komai dalla-dalla domin ƙasashen da suka dogara ga wasu ƙasashe su ma su farka su fahimci haƙiƙanin gaskiya, haƙiƙanin al'amari, yayin da Kim Jong-un shi ma ya gwajin wani gagarumin kayan farmaki a jiya. Wannan makami da ya gwaji gagarumin makami ne wanda ya kira sa da atisayen karkaɗe ƙura. Ƙarfin makamin nukiliya ne kaɗai zai sa a yi shakkar ku, a yi shakkar farmakar ku, kuma a yi shakkar shiga ƙasar ku, in ji tsohon shugaban Rasha Dmitry Medvedev. Wannan furuci da tsohon shugaban Rasha ya yi ya ƙara jaddada tsauraran ra'ayoyi na ɓangaren tsaro da kuma siyasa da kayan farmaki da ake ƙara ƙerawa suke kuma ƙara mamaye duniya a wannan zamani. A cewarsa, wannan ƙarfi na nukiliya shine ginshiƙin tsaro na kowace ƙasa, kuma babu wata hanya ko tasiri da zai iya maye gurbin wannan al'amari. Sulhu ba zai iya warware duk wata matsala ba, amma har in kana da gagarumin kayan farmaki irin wannan, dole duniya ta saurari jawabanka. Wannan magana tasa tana zuwa ne daidai lokacin da ake fuskantar matsanancin rikici ɓangaren siyasar duniya ta ɓangaren soji a sassa daban-daban na duniya, musamman dangantakar Rasha da ƙasashen yammacin duniya, da kuma wato batun ƙungiyar soji kamar NATO da sauran ƙungiyoyi na ƙasashen yamma. Wannan ra'ayi yana nuni da cewa Moscow tana kallon wannan gagarumin kayan farmaki da Medvedev ya bayyana ba kawai matsayin kayan farmaki na yaƙi ba ne, har ma a matsayinsa ne na tsoratarwa da kuma kariya ga barazanar kowace ƙasa. Sai dai a ɗaya hannun kuma, irin wannan furuci yana iya tayar da tarzoma ga al'umma ga ƙasashen duniya, ganin cewa dogaro da kayan farmaki na nukiliya zai iya zama barazana ga harkokin tsaro da kuma zaman lafiyan duniya, a daidai lokacin da wasu kuma suke ganin hakan shine mafita. Masana harkokin tsaro suna ganin cewa jaddada muhimmancin nukiliya kaɗai yana iya rage muhimmancin diflomasiyya da kuma yarjejeniyar rage makamai da kuma hanyoyin warware rikici a ta ɓangaren siyasar duniya. A taƙaice dai, wannan kalamai na Medvedev sun nuna irin tunani na ɓangaren tsaro da ke ƙara tsananta da kuma ƙara ƙarfi ga manyan ƙasashe da ke mallakarsu. Yayin da tunaninsa cewa duniya da take cike da rikici da kuma rashin tabbas, ƙarfin tsaro ko kayan farmaki da mallakarsa shine kaɗai zai ba da tabbaci na tsira ga sauran ƙasashen da ba su da shi. Wannan kuwa yana ci gaba da sanya duniya cikin wani yanayi na fargaba da rashin tabbas a harkokin tsaro da kuma zaman lafiyan duniya. ‘Yan uwa, yaya kuke ganin wannan kalaman nasa? Wannan kalamai nasa shi ya fi dacewa? Wannan martani dai ya zo ne daidai lokacin da aka hamɓarar da shugaban ƙasar Venezuela, aka ɗauke shi aka tafi da shi zuwa Amurka domin gurfanar da shi. Yaya kuke ganin wannan al'amura, ‘yan uwa, a yayin da wasu ƙasashe suke dogaro da Rasha? To Rashan ma ga abin ta faɗa. Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section, kada ku manta kuma da share, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News.